Assalamu alaikum, sunana Usman Aliyu Tage. To alhamdulillah, ni dai mutumin Jigawa ne, Allah ya kawo ni jihar Kano, nike zaune a jihar Kano. Ni dai mutumin Jigawa ne, nike zaune a jihar, in zo jihar Kano, har Allah ya sa in samu sana'a nike zaune a jihar Kano. Eh, alhamdulillah, gaskiya tun kafin na zo nan jihar Kano ina da sha'awar irin wannan sana'o'in, tabarma, leda tsakar ɗaki, take away, kayan robobi. Ina da sha'awar wannan sana'ar, kuma cikin ikon Allah, Allah ya kawo dama na shige ta. To alhamdulillah, gaskiya na samu ƙalubale sosai da dama akan harkar robobi kafin na fahimce ta, domin zan je in tarar farashi ba daidai a gun wannan ba, farashi daban a gun wannan, farashi daban a gun wannan. Amma cikin ikon Allah, da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan har na samu in fahimce ta yadda ya kamata. Eh, gaskiya alhamdulillah na samu nasara sosai a cikin kasuwancin nan, domin Allah ya azurta ni da muhalli ta dalilin kasuwancin nan. Allah ya azurta ni da aure, na yi aure, na haifi 'ya'ya ma a cikin harkar kasuwancin nan. Kuma ina taimakawa 'yan uwa da abokan arzika a cikin wannan harkar tawa. Alhamdulillah, ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. To aikin gwamnati gaskiya yanzu mutum wanda i digiri ma ko masters a yanzu kar ya kashe zuciyarsa yi tunanin sai ya yi aikin gwamnati. In har zarar kasuwanci ya zo masa duk ƙanƙantarsa, ya rungume shi, domin bai san abin da Allah zai yi nan gaba ba. Ta sanadiyar wannan kasuwancin ƙanƙantar tasa zai samu ya ɗora daga inda ya tsaya, kuma har ya cimma burin nasa na aikin gwamnatin. Domin za ka iya aikin gwamnati kuma ka yi kasuwancinka. Amma dai kar mutum dai ya kashe zuciyarsa ya ce dole shi dan ya yi karatu dole sai ya yi aikin gwamnati. Wannan ni ina tunanin ba tunani ne mai kyau ba. In dai har an samu sana'ar da ya kamata a je a yi maleji a riƙe mutunci, to ya kamata mutum ya riƙe mutuncinsa, ya riƙe sana'arsa, ya rene ta. Bai san yadda Allah zai mai da shi akan wannan harkar sana'ar ba. Maybe ina cikin yin ta ma Allah ya kawo aikin kuma ya ɗora daga inda ya tsaya. A gaskiya muna fama da ƙalubale akan kwastoma, domin kwastomomi wani musamman ma yanayin kasuwa. Yau ne za ka je ka tarar farashin kaya ya hau, gobe ne za ka je ka tarar yadda ka saye shi yau ba haka za ka je ka tarar da shi gobe ba. Kullum farashin hauhawa yake. Muna fama da masu sayan kayayyakinmu. Shi mutum ɗan mai sayan kaya shi a kullum a farashin da ya san yadda yake sayan kaya a haka zai siya, kuma ba haka kasuwa take ba. Yau ka je an ƙara ma, dole kai ma sai ka samu ka ƙara saboda yanayi na kasuwa, ga kuma yanayi na biyan shago da wasu abubuwa, amma kwastomomi ba sa duba wannan. Amma to alhamdulillah, daga cikinsu akwai wanda suke dubawa, sun san yanayin da ake ciki na hauhawar farashi daidai gwargwado, kuma gaskiyar magana ana ciniki yadda ya kamata. Eh, sayo kaya gaskiyar magana ba farashi tsayayye a kasuwa. Za ka je ka samu shago, wannan farashinsu daban, wannan farashinsu daban, wannan farashinsu daban. Sai dai ka duba ka ga inda ya fi ma sauƙi ka sai kaya. Kai ma domin ka zo ka samu ka ɗan sauƙaƙa ka siyar, ka samu kwastomomin da za ka ɗan sauƙaƙa musu su ma don su ji daɗin zuwa gunka sayayya, tunda duk sauƙin ake nema. To gaskiya ina so in ja hankali ga 'yan uwana 'yan kasuwa. Na farko dai mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, mu sassauta, kar ya zamto ba adalci, ba tausayi, ba imani a ciki. Ko ya ka samu kaya da sauƙi, to ka yi ƙoƙari kai ma ka sassauta wa na ƙasa yadda shi ma zai samu ya saya da sauƙi, tunda mu nan ba masu sari ne suke saya ba, masu saya su yi amfani ne da shi, ko ba gaskiya ba? To don haka muna fatan dan Allah su taimaka yadda in dai an samu kayan da sauƙi, to a sassauta a ɗan yi shi yadda dai ba za a takura ba, yadda kai kuma ba za ka takura wa masu saya ba. To ni dai alhamdulillah abin da in ke so in sanar da al'umma, mu tsaya mu riƙe sana'o'inmu wanda Allah ya tabbatar mana a hannunmu. Kar muna hange, kar ya zamto kullum zukatanmu a hangen na wani muke. A yayin da kake hangen na wani, to ba fa ci gaba a tattare da kai. Kullum ci baya ne zai same ka.
Ba maganar ci gaba. Amma ka tsaya a iya naka, ka tsaya a iya tunaninka, kar ya zamto kana hangen na wani. Domin hangen na wani ba abu ne mai tabbas ba, ko ba gaskiya ba. A tsaya a yi abin da ya kamata. Eh, fatan da zan yi wa al'ummar Annabi kenan. A tsaya a yi adalci, a yi gaskiya da amana, a riƙe amana yadda ya kamata. Shine fatana. Domin rashin amana shine muke cikin wannan yanayin da ake ciki na wahalhalu na rayuwa. Amma in an riƙe amanar, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Yawwa, to ni ma ina godiya da wannan gidan talabijin na Africa TV. Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya ƙara ɗaukaka akan game da yadda kuke tafiyar da al'amuranku. Eh, alhamdulillah.
Sunana Shazali Ahmad, kuma an haife ni a Tudun Wada Ɗan Kade Local Government. Na taso, na yi karatu, na yi firamare, na yi sakandare, kuma daga baya na dawo nan na zauna a Karkasara tun 2007 kawo zuwa yanzu. Har Allah ya sa na haɗu da wani mai gida wanda ya gani ya jawo ni ya ce mu zo mu yi harkar wannan kasuwanci. To ni da farkon ma dai gaskiya bana ma garin nan. Sanda mai gida na ya zo ya ce mini za a buɗe shago, kuma ya gani ya cancanta ya ɗauka ya sa a wurin. Bana ma nan, ina gida lokacin da ya mun waya haka na zo, ban san ma wanne irin kasuwanci za a yi ba. Saboda haka ban taɓa yin sa ba ma, kawai lokaci guda na shiga. To amma daga baya dai da na fahimci abubuwan, mun fuskanci ƙalubale dai da yawa a lokacin. Baka san harkar kaya ba, na sha zuwa abin ₦100 sai in je in sai da shi ₦50 ko 70. To duk da irin waɗannan abubuwan da ƙalubale dai kala kala da an fuskanta. To ƙalubalen ta dai babba, ka san duk sana'a ma dai tana da buƙatar a ce kana da kyakkyawan jari wanda in aka zo neman abu za a samu a wurinka. To kuma san yanayin rayuwar lokacin abubuwa sai a hankali. Amma dai babban ƙalubale dai shi ma rashin kuɗaɗe a hannun mutane yana sa za ka ga abunka ya jima ba a siya ba. To shi ne dai babban ƙalubalen ta. Tunda ka ga ba kayan mu ba kayan lalacewa ba ne ko wani abu. Kamar dai na nan waje shine irin rana haka za ta ɗan taɓa shi, za a iya samun matsala. To ƙalubale gaskiya an fuskanci kala kala. Amma daga ciki a lokacin da nake farkon yaro a shago, abubuwa kawai sai abin da aka ɗauka aka bani. Misali, a lokacin da tunda ban san kan harkar ba, kusan ma ba ni nake zuwa kasuwa siyo kayan ba. In ma za mu je tare dai, ban san ainihin kan meye ake samu a kan abun ba. Duk dai da irin wannan abubuwan dai, abubuwa dai da yawa sun faffaru dai a baya wanda wasu za su faɗi, wasu kuma ba za su faɗi ba. Gaskiya an samu nasarori da yawa. Alhamdulillah, za a ci, za a sha, za a yi sutura, za a taimaka wa 'yan uwa da abokai da iyaye, duk babu wani damuwa. In sha Allahu. Abubuwa da yawa dai Allah ya ba mu nasara, mun yi abubuwa da dama wanda sai dai mu godiya ga Ubangiji. Gaskiya babban jan hankali ina kira ga matasa, kar ka rena sana'a. Kuma sannan ko ya aka ɗauke ka, kar ka ce wai lokaci guda za ka yi kuɗi, za ka samu kuɗi ka waye. Sai ka yi haƙuri, ka jure, ka jajirce. Duk abin da ka yi haƙuri wata rana sai labari, sai ka samu nasara sosai a cikinsa. Ba a yin kuɗi lokaci guda, ba a arziki dare ɗaya. Dole sai ka taka matakai daban daban. To babban jan hankalin da za a yi dai, mutum ko ya ka samu ka ci kaɗan ka haƙura. Allah ka nemi mai albarka.
Ba wai sai ka sa da yawa ba, saboda ka ga irin halin da mutane dai suke ciki wannan lokaci na ƙuncin rayuwa da matsi, da kuma shi kanshi tattalin arzikin ƙasar sai a hankali. To shi sa kawai dai in ka bi ɗan kaɗan ko yaya ka samu, Alhamdulillah, sai ka ga Allah ya sa mai albarka a ciki. To ka ga mu a nan muna saida kayan kicin su filasai, jog jog, kofuna, cokula da sauransu dai, da kuma kayan robobi haka, butoci, kuloli, bokitai, ga su nan dai abubuwa dai da dama. Gaskiya dai babban abin da yake cimma da rashin yadda kasuwa yanzu ba ta tafiya. Ba abubuwan kai ba kamar da ba, kuma wannan duk ya shafi yawancin mutane da yawa. Kowa da kowa kusan haka ne. Duk inda ka je ko kasuwar ka je za ka ga kasuwar dai ba ta tafiya yayin da ya kamata kamar da. Shi ne dai babban ƙalubalen. Ko mutum ya ce ka kawo mai abu, zai zo ya siya, ka ɗau kuɗinka ka je ka siyo, kai ba ma sai da shi kake ba. Amma daga baya sai ya ƙi zuwa ya siya. Wani abu.